أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ɗan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, yammaci na 30 ga watan 1, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 8, shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake ara mana irin wannan lokaci. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannayenmu, ya yi mana muwafaka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da Alƙur'ani, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Kafin mu shiga tafsiri kai tsaye, muna miƙa godiya ta musamman ga kwamitin wannan masallaci mai tarin albarka a bisa hoɓɓasa da suka yi na caji da aka yi rannan, sai kuma cajin ya yi amfani, sai suka ɗau caji domin yaɗa da'awa. Tafsirin Alkur'ani ne, wato sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, aka harhaɗa da masu wato dubunnai da ya taƙaice dai ba sai na faɗi nawa nawa aka ba da ba, amma hakikanin gaskiya dole a yaba muku, dole kuma a yi godiya, dan Allah ta'ala yana cewa: "Wala in shakartum la azidannakum." Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yana cewa: "Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah." Duk wanda ba zai gode mutane ba, to ba zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan aiki ne a dama naku gaba ɗaya, wato tuntuni dama an kwanta ne, to amma yanzu tunda an tashi, yanzu lada kuma mutum yana can yana kwance yana bacci yana samun lada. Domin wannan abun ba tun yau nake gaya muku ba, inda wato wannan sautin na wannan masallacin yake kaiwa, inda za ka ji, wallahi da sai ka sha mamaki. Ka gan shi a nan, amma kuma inda sautin yake kaiwa, wani lokacin ni da kaina za a yi mun rekodin ɗin karatun a turo mun shi, a ce gashi nan karatun da kuke gabatarwa. Wani lokacin kuma wasu za su kira ni in group, sun danna karatun suna sauraron karatun kawai. To kaga wannan ba abun ƙaramin alfahari ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya yi wannan jagorancin, ta haka Allah ta'ala shi muke gode ma gaba ɗaya. Abu na gaba kafin shiga wannan tafsiri, a satin da ya gabata mun yi ta wato daga sauti a bisa wato kashe malaminmu da aka yi, har muke cewa bai kamata jinin malami ya tafi a banza ba. To alhamdulillah, hukumar sojoji ta yi hoɓɓasa karan kanta, haka su ma sun yi ƙoƙari. Wa'annan mutanen da suka kashe malam, su an kama su, bayan an kama su aka rage musu mukami. Bayan an rage musu mukami suka dawo kurtu number one, sannan kuma sai aka tuɓe kayan, sai aka kore su. Bayan an kore su da aikin soja, sai kuma aka haɗa su da 'yan sanda, yanzu sun zama civilian, a je a tafi da su a kai su caji office, daga can kuma a tura ma alƙali ya shari'a. To kaga wannan, idan dai an yi wannan a aikace, To alhamdulillah, in dai an yi shi a aikace ba burin-burin ba, dan Najeriya za a yi komai. Ba mamaki wata ranka gansu suna ta shaƙatawa su, ko kuma sun koma aiki, ko kuma salarin nasu ya ci gaba da aiki. Amma mu ba ma fatan haka. Abin da muka gani da ido, da shi za mu yi hukunci. Mu a namu yanzu, wato lalle hukumar sojoji ta yi hoɓɓasa. Da haka Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan shugaban nasu wanda ya gabatar da wannan, Allah ta'ala ya yawaita mana irinsu. Abu na gaba, abin da nake so in magana a kai shine, wato akwai wani matashi, shi ma abun a yaba masa ne, matashi na sunna, ko sunansa ba sani ba, yana birnin Lagos, yana cikin aikinsa. Duk lokacin aikin ya aiki, lokacin sallah sai ya tashi tafi sallah. Ana haka annan kawai sai aka ce in ya tafi sallah ya tafi. Ana ta masa faɗa kai, me yasa yake zuwa sallah? Ya ce to ya ajiye wannan aikin ta dalilin sallah, ta dalilin sallah ya ajiye wannan aikin. Lalle wannan ya tabbatar da ayar cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle wannan wato ya kambama kansa, ya yi abin da ake so ɗan adam musulmi mumini ya yi. Aikin ba komai ba ne, nan ne ke samun kuɗi, amma sallah ta fi wannan aikin a wurinsa. Sakamakon wasu ma'aikatan za ga sai sun dawo gida suke haɗa salloli, amma shi faɗa aka masa sai ya ajiye wannan aikin. Sannan magana ta gaba da nake so in yi a nan kan wannan mumbarin namu mai albarka ita ce magana ko jiya na ɗan mulahaza a kanta, abin da ya shafi wannan shaiɗanin Ado Gwanja. A hakikanin gaskiya abin da suke ya ɓaci. Shekarun baya ya zo ya yi sama da matanmu gaba ɗayansu, bai sauko da su ba, su kuma sun makale a sama, ba sauko ba. Ya ce sama mata, mata suka yi sama, suka yi ta iskanci a sama, suka yi ta baɗala. Ashe kwanton ɓauna ya haka ɗin, ashe bai isa ba. Yanzu kuma ya sake laɓaɓowa, ya sake dawowa da wata shaiɗana wanda ta fi wancan kuma. Shaiɗanar da ya zo da ita yanzu ta fi wancan muni, don wancan sama kawai ce su, nan kuma yanzu wata waƙa ce ta batsa. To ba za mu siffanta abin da ya ba mu, amma dai kira a gare mu, abin da muke kira a nan shine daƙile irin wannan abubuwa, shine ƙin yin magana a kansu a wurin social media. Kada kai liking, kada kai sharing, kada kai comment, ko da zagi ne kada kai. In kai zagi daidai ke da me ka yi comment, su ba ruwansu. Lissafin da ake na mutanen da suka yi liking ko comment ko makamancin haka, ko da zagi kai, wataƙila kai da Hausa kai zagi, to su kuma can ba haka suka sani ba. Kawai in dai mutum ya yi motsi, to ana ƙirga shi akan mi followers ɗin wannan mutumin. Da haka in mun ga wannan sai mu avoiding ɗinsa kawai, sai mu wuce. Alhamdulillah, matan ma da aka kawo musu wannan waƙar da wannan rawan, su karan kan sun koka, suka ce gaskiya ya zalunce su, ya zalunce su wannan abin da ya kawo musu yanzu, matan karan kansu. To Allah na tuba, banda ma dai mata na musulmai malam, Allah ta'ala ya muku daraja, kuna muminai, matan musulmai, amma sai wasu ƙartin banza su rinka fito muku da abubuwa daban-daban. Yanzu mazaje su suke koyar da rawa, alhali abin da hadisi ya nuna, abin da manzon Allah ya nuna, yake cewa ko wasu wato siffofin mutane da za su zo nan ƙarshen zamani, daga ciki akwai mata. Matan su ne kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Muhallin shahid a nan ma'ilatun mumilatun, masu wato rangwada, sannan kuma suna karantar da wannan rangwadar, wato masu baɗala suna karanta, suna koyar da wannan baɗala ɗin.
To yanzu mazaje ne su suke koya wa mata badala da barna. Ina kuka kai hankalinku mata? A ce namiji shi zai koya muku rawa? Rawanku daban, rawan maza daban, amma a ce ku ce yanzu kawai rawan maza kuke so. Duk abin da wani shege wanda iska yayi ku ce dole sai kun yi, kuma kuna cikin gidajenku. Sai mace ta ɓoye a cikin falonta, a cikin menene ɗinta, a cikin ɗakinta, ta kunna komai na ɗaukan bidiyo, ta yi bidiyo ta yada. Ita gani take ita kaɗai ta yada, alhali kuma ta san zai je ko ina. To me kuke tunani nan gaba? Ku ne iyaye, mata su ne iyaye nan gaba. Wa'annan wanda suke rawa a cikin TikTok na su ne fa iyaye nan gaba fa. Da wani generation ne kuma za a samu ‘ya'yan da suka haifa. Kuma wannan abu, wannan bidiyon ne yanzu babu wani wanda za a goge. In ya tafi ya tafi kenan har abada, har abada. In ya tafi ya tafi. ‘Ya'yan da kuka haifa, jikokinsu duka za su ga wannan bidiyoyin dole. To ya za a yi da su? Da haka mutum in zai yi abu ya rinka tuna nan gaba. Ba ma matan kaɗai ba, har da mazan su ma haka ne. Duk abin da za ka yi ka tuna nan gaba fa. In dai za ka yaɗa shi, in dai ba alheri za ka yaɗa ba, to da Allah ka bari. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala shiryar da iyalanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kyautata ƙarshenmu. Da haka za mu ci gaba da tafsirinmu da muka saba a wannan masallaci mai albarka. Satin da ya gabata mun tike ƙarshen aya a ƙarshen sura al-Infitar.